Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. Jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Insha Allahu ‘yan uwa, za mu kawo muku yacce aka tona asirin wani tsohon malamin Izala, inda ya fito ya bayyana wa duniya cewa shi ya zama Allah. Insha Allahu ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin yacce aka tona asirin wannan malami akan wannan maganganu da ya faɗa, ya ce ya zama Allah, ai shi ya taɓa zama Allah, tare da bayyana muku wasu maganganu da ya yi na ƙarairayi, na ƙage, wanda hankali ma ba zai ɗauka ba a irin waɗannan maganganun da ya yi. Ku kasance da mu yanzu tare da matashi ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙa Tijjaniya, wato a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, a ji yacca ya sa bidiyon wannan malamin, a ji bayanan da ya yi da kuma irin tsokacin da Sheikh Mai Ɓarota ya yi da kuma tona asirin wannan malami da ya yi, inda ya bankaɗo maganganu daga cikin maganganun Ibn Taymiyyah, inda Ibn Taymiyyah, babban shehin Izala, ya tabbatar da cewa eh, mutum yana iya zama Allah. A yi sauraro lafiya.
Tsohon ɗan Izala ya zama Allah, dama aƙidar su ce. Ibn Taymiyyah shi ne farkon ɗan haƙiƙa wanda ya fara tabbatar da komai Allah ne. Domin Ibn Taymiyyah shi ne farkon wanda ya fara cewa hawadisa la awwala laha. Ma'ana komai na duniya, fararrun abubuwa ba su da farko, sun fara ne tare da Allah. To gashi wani tsohon bawahabiye ya fito ya ce ya zauna ya hau kan matsayin Allah har shekara 6, kusan shekara 6 yana kan matsayin Allah. To daman idan mun ji wannan magana daga bakin irin wa'innan, ina mai tabbatar muku da cewa daman aƙidar su ce, aƙidar Ibn Taymiyyah ne, komai Allah ne. Wannan aƙida ta komai Allah, Ibn Taymiyyah shi ne wanda ya fara bayyana ta a duniya. Domin shi ne ya fara cewa hawadisa la awwala laha. Fararrun abubuwa sun fara ne tare da Allah. Fassarar wannan ma'ana shi ne komai Allah. Saboda haka zan sanya muku wannan tsoho ku ji maganan shi, duk da duk ga mai hankali ya san wannan tsoho ya fito ne wai don ya ɓata Shehu Tijjani, don ya ɓata Shehu Ibrahim, ya fito da wannan ƙaryar jingina wa kanshi zama ɗan ɗariƙa, ya fito da ƙaryar jingina ma kanshi ɗan faila na Shehu Ibrahim Inyass. Wallahi wannan tsoho da a ce ɗan ɗariƙa ne na asali, ɗan faila ne, da ba irin kalaman da za a ji daga bakinsa kenan ba. Bari in sanya muku ku ji shi, idan kun ji shi sai mu sanya Shehu Ibrahim da kanshi sai ya ƙaryata mana shi wannan tsoho da kuma wannan aƙida tashi da ya koyo a wurin Ibn Taymiyyah. Wannan aƙida wallahi bai koyo ta a wurin Shehu Ibrahim, bai koyo ta wajen Shehu Tijjani ba. A wurin Ibn Taymiyyah ya koyo wannan aƙida. Saboda Shehu Ibrahim ya yi gabas, wannan aƙida ta yi yamma. Shehu Ibrahim ya barranta da wannan aƙida da wannan tsoho yake ƙoƙarin jingina masa. Bari in sanya muku ku ji. Bari in sanya muku ku ji. Bari in sanya muku ku ji.
Amma a ɗariƙan Tijjaniya irin ta Ibrahim Kaulaha, na zama Allah har shekara 6. A ɗariƙan Tijjaniya. To in aka tashi daga noma, kowa zai je ga yaunarsa. Ya ƙarasa kafin magariba.
Bayan an yi na
Bayan an yi na gandu, eh.
Cikin gida na Mutum sai je yi Na'am.
Yawwa, na gandu. Je nasa. To na je na noman nawa. Gashi nan can na ini noma, gashi kuma nan ina noma, ga ciwon kunkumi, ga rekuwa, ga rana.
To, ko irin su ƙwarin na masu cizo ko kuda ne?
Sai kuda ne, kaman kuda haka. Sai Na cizon na, sai na ce kai.
yana ta cizon ka.
Sai na tashi na miƙe. Na jefa ta, na ce kai Gidado. Kai ɗin nan kai Allah ne?
Kana tambaye kanka da kanka.
Eh. Allah fa yana aiki da kun fa yakunu ne. Kai kuma gashi kana noma har ka gaji ka, Allah in zai abu yakan yi shi da kun fa yakunu, sai ga abin.
‘Yan uwa, zan rinƙa yi ina sanya bayanin wannan tataccen bawahabiye almajirin Ibn Taymiyyah wanda ya koyo a wurin malaminsa komai iya jin waɗansu kalmomi lahaja sufiya, lahaja faidiyya. Amma abin da zai tabbatar maka da ƙarya ne, wannan shiri ne wai dan an biyo wata sabuwar hanya ne dan a ɓata ɗariƙar Shehu Tijjani, a ɓata failar Shehu Ibrahim. Amma ka ji irin kalaman kwata-kwata ba sa jinginuwa ga wanda ya yi ɗariƙa, ba sa jinginuwa ga wanda ya san faila. Saboda haka ka zama Allah dai a aƙidar Shehu, a aƙidar Ibn Taymiyyah, ka zama Allah a aƙidar Abdul Wahhab. Amma babu inda Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ce idan ka za ka kai wani muƙami da kai kanka ka zama Allah. Babu inda Shehu Ibrahim Allah, kai Allah ne, Allah mahalicci, babu. Wannan ƙarya ne da ƙirƙiran ƙarya a ɗaura a dangana ma Shehu Tijjani, ƙarya ne da ƙirƙiran ƙarya da ake ɗauka ake dangana ma Maulana Sahibul Faida Shehu Ibrahim. ‘Yan uwa, duk wanda yanzu kaga yana dangana kanshi ga Shehu Ibrahim, yana cewa ya zama Allah a failar Shehu Ibrahim har shekara 6. Kaga yana dan abin da Shehu Ibrahim yake faɗa a cikin littafinsa Nurul Haqqi, diwani na 7, za ka ji Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, yana a cikin Muradiya Ainul Haqqi taidaka la'imi falaisa siwa zikr al-hakimi bi Assimi talawul fatal ma'munu min indi rabbihi min imla'i Jibrila akbaru kadimi. Sai ya zo inda Shehu Ibrahim ke cewa wa man qala qad adlaltu fal haqqu shahidun ala annani ma hittu an nahji Hashimi. Shehu Ibrahim ya ce wa man qala qad adlaltu, duk wanda ya ce na ɓatar da wani, ni Barhama na ɓatar da wani gabarin hanya madaidaiciya, fal haqqu shahidun, to Allah mai shaida ne, ni ban ɓatar da kowa ba. Burina wal ummatu qasdi. Barhama yana cewa ni burina al'umma fihimu an asuqahum, in kora su ila hadratil barrahimi ilahuna, in kora su halaran Allah su bi Allah mahaliccinmu. Ibrahim ya ce wa man qala fal haqqu shahidun, Allah mai shaida ne, ala annani, domin lallai ni Barhama mahitu ban taɓa karkacewa ba an nahaji Hashimi, ban taɓa barin hanyar manzon Allah mai bahashimin dangi ba. To kaji Barhama ya ƙaryata wannan tsoho, yana ƙoƙarin ya danganta cewa kamar Shehu Ibrahim shi ya ɓatar da shi, shi ya ɗaura shi akan hanya ta komai Allah ne. To Shehu Ibrahim ya ce shi bai taɓa karkacewa akan hanyar manzon Allah ba. Kuma bari in ƙara shaida muku a cikin wannan littafi da ake Ruhul Adabi. Idan ka duba a ƙarshen Ruhul Adabi, shafi na 8, zaka ji Shehu Ibrahim yana cewa man arada an yakuna ma'i fi hali, ni Ibrahimu Inyasi, duk wanda yake so ya kasance tare da ni a irin halina, fal yasluk dariqi fil aqwali, to ya shiga hanya ta ya bibiye maganganuna, wal af'ali da ayyukana, bimtisalil awamiri, ta hanyar kwatanta umarnin da Allah ya bayar ya ce a yi a aikata, wajtinabin nawahi, da kuma nisantan abin da Allah ya hana. Duk wanda yake so ya kasance tare da ni kuma ya zama almajirina, to wajibi ne ya tsaya akan abin da na tsaya. Me na tsaya a kai? Sai ya ce bimtisalil awamiri, Barhama ya tsaya a bisa abin da Allah ya ce yayi yayi, abin da Allah ya ce ya bari ya bari. Wajtinabin nawahi, da kuma nisantan abin da Allah ya hana. Shehu Ibrahim ya ce fi zahiri, wajibinka ka nisanci abin da Allah ya hana a zahiri, a bayyane. Wal baɗini, wajibi ka nisanci abin da Allah ya hana a ɓoye. Wata addushu, ya zama kana ƙishantuwa, kana jin ƙishin Aikata duk wani aikin alkhairi da Allah ya ba da umarni. Wata shawuku, ka ji kana ƙauna, kana bege, kana soyayya ilal wusuli, saduwa, ila mardatillahi, zuwa yardan Allah, wa rasulihi, da kuma samun yardan manzon Allah. Sai shi Ibrahim ya ce amma man yantasibu ilaina, amma duk wanda yake dangana kanshi zuwa gare mu. Tsohon ɗan izala, ina fata zaka ji wannan magana ta Shehu Ibrahim. Ga abin da Shehu Ibrahim yake faɗa a bisa irin wannan ƙarerraki da kuke zuwa kuke mai. Ya ce man yantasibu ilaina, lalle wanda yake jingina kanshi zuwa gare mu, wa yartakibu shay'an, amma yana aikata wani abu, min mukalafati shari'ati, abin da ya saba ma shari'a. To akwai abin da ya saba ma shari'a kamar ka ce komai Allah ko kowa Allah? Ba ma ka yi shirka ba, a'a, saba ma shari'a ma Shehu Ibrahim ya hana. Saba ma shari'a, tsohon ɗan izala. Ka ji ka tabbatar da maganan ka ƙarya ce, kai tataccen maƙaryaci ne, tsohon ɗan izala. Ga ka da furfura, amma furfuranka bata hana ka ƙarya ba. Tsohon ɗan izala, kai maƙaryaci ne. Allah ya tsina uwan mai ƙarya. Allah tabaraka wa ta'ala kuma sai ya maka shari'a da kai da Shehu Ibrahim, wallahi, domin kama Shehu Ibrahim ƙarya. Domin wannan maganan ta Shehu Ibrahim a cikin Ruhul Adabi, kuma in ka duba cikin Jawahirur Rasail ma zaka gani ya ƙaryata duk wannan ƙaryar da ka zo kuka shiryo kuka tsara wai don ku ɓata faila, don ku ɓata ɗariƙar Shehu Tijjani. Aikin banza a banza. Sai Shehu Ibrahim ya ce duk wanda wayar takibu, amma manyan tasibu ilaina, amma wanda yake jingina kanshi zuwa gare mu, wayar takibu shay'an, amma yana aikata wani abu min harat mai tsarki, asharifati maɗaukakiya, bi iqtihamil muharramati, yana kutsawa abin da Allah ya haramta ya aikata, wa tarkil ma'amurati, abin da Allah ya ce a yi kuma ya ƙi. Fa ushhidu Allah, ina shaida ma Allah. Allahu akbar. Kun ji maganan Barhamu. Wa ushhidukum, kuma ina shaida muku, anni bari'un minhu, duk wanda mai irin wannan ɗabi'ar ba ni ba shi, ko da ya ce shi almajiri na ne. Allahu akbar. Kun ji maganan Barhama. Mai irin wannan ɗabi'an ko da ya ce shi almajiri na ne, babu ni babu shi. Allahumma inni bari'un, Allah ka shaida ni na kuɓutar da kaina, ilaika, zuwa gare ka, mimma sana'a haula, a bisa abin da mimma sana'a haula, ga abin da waɗannan masu irin wannan halin suka aikata, suka ce su almajirina ne, babu ni babu su. To tsoho, kaga Shehu Ibrahim ya ƙaryata ka, ka zo kama Shehu ƙarya. Gashi Shehu Ibrahim bai taɓa aikata wani abu da ya saɓa ma shari'a ba. Har Shehu Ibrahim ya kawo wannan ayan, fal ya hazaril lazina yukalifuna, su ji tsoro waɗannan da yukalifuna suna saɓawa an amrihi, umarnin Allah, an tusibahum fitnatun, in ba su daina saɓa ma umarnin Allah ba fitina za ta same su, aw yusibuhum azabun alim, ko azaba mai raɗaɗi ya same su. To kaga Barhamu bai taɓa cewa shi Allah ba ne ko ya ce a bauta mai, hasali ma ba ma wai hanyar shirka ba, a'a, hasali ma yana cewa duk abin da ya saɓa ma shari'a kar ku aikata shi. Ka ce ma wani Allah kuma shirka ne. Shehu Ibrahim bai koyar da mu shirka ba. Zaka ji ma yana cewa tamassak bi azyalin nabiyyi mutabi'an, ku yi riƙo da gezan sunnan manzon Allah kuna mai biyan mazahibahu, hanyar manzon Allah, fal mudasatu falala, kar ku kawo ma bid'a ballantana ku kawo shirka a cikin hanyar manzon Allah. Shehu Ibrahim bai taɓa ba da umarni da a sauka akan layi ba. Bari in ci gaba da sa muku shi ku ji.
Kasancewa kai kuma yanzu an ce kai Allah ne shekara shida baka kai komai ba. Ga ciwon baya, ga wahala, ga gajiya. Allah kuma bai gajiya. Sai na jefar da fattanyan. Akwai wani mai suna na, shi ma duk abin da ne shi ya je ya shi ma yau abin. Sai na zabi daga aka ce mi yana ce yau kai kaya da yanzu kai Allah ya ce ba shakka. Na ce to ni kan yau ba Allah ban ce sai dan ya jirgin shi aka ne shi ne ta shine na bar wannan abun, na taso da kafa daga garin mu Duduwo, na tako na zo Bauchi wajen liman Mamudu, kakan wannan liman din. Wannan fa na maka kamar 1959 ne zuwa na Bauchi.
Koma ma baya tukunna.
Eh.
1959.
59 nan ne na koma na je gidan liman din. Ya ce min, ah, Malam, ka zo, ina baba ka, baban ka kawo na ce yana lafiya. Na ce to ka fita, ina son yin magana da kai. Ni ne na ce ai ba kowa da gani sai danka. Na ce ga fita malam, wannan magana ke son gaya maka ba na ɗansa ya tashi ya ba mu waje. Sai na zana masa a matsayin da na shiga daga karɓan ɗariƙan Tijjaniya ɗin da zamawa na Allah shekara 6 da sauransu duka na bayyana masa. Sai ce mai, ka san Yahudu? Ya ce na sani. To kafin su kafirci.
La ilaha illallah.
Ka san Nasara? Ya ce na sani. Ce kafin su kafirci.
In ji liman malam.
In ji Liman Mamudu. Ka san Majus? Ya ce na sani. Su kafin su kafirci.
La hawla wala quwwata.
Ya ce to malam, ya zin kai sa Allah ne kaɗai ka saba, ka je kai tuba ma Allah, kai ta karatu.
Allahu akbar.
Shi ne na tafi karatu ɗin.
To alhamdulillah, ‘yan uwa, abin da zai tabbatar muku maƙaryacin ɗan izala ne kuma turo shi aka yi ya zo wai shi ya ɓata ɗariƙa. Ba makawa wannan mutumi turo shi aka yi. Wai an turo shi ne ya zo shi ya ɓata ɗariƙa ko ya ɓata faila. To faila da ɗariƙa ilal amam. To alhamdulillahi, ka ce ka zama Allah kusan shekara 6, to wallahi ba a cikin ɗariƙa ba. Domin Shehu Ibrahim ga baitoci da za mu karanta a cikin littattafansa da hannunsa wanda ya rubuta, wanda yake ƙaryata abubuwan da kai kake jinginawa zuwa ga Shehu Ibrahim. Maganganun Shehu Ibrahim suna ƙaryata abin da kai ka zo kana danganta ma Shehu Ibrahim. Ba ma kai ba, duk wanda zai danganta ma Shehu Ibrahim wannan maganan, to maganganun Shehu ga su nan za mu ta karanto su wanda suke ƙaryatawa. Tsohon ɗan izala mai furfura, ka duba cikin littafin Manasiku Ahlul Widadi, Shehu Ibrahim Allah ya ƙara masa yadda, diwani na 6, ka duba za ka ga inda Shehu Ibrahim Allah ya ƙara masa yadda yake faɗa, yake cewa nukarriru haqqan la ilaha suwal lazi lahul khalqu wal amrul azim tamannu'i. Shehu Ibrahim ya ce nukarriru, muna maimaitawa, haƙƙan da gaske kuma muke faɗa ba da wasa ba, la ilaha babu wani Allah siwal lazi lahul khalqu sai Allah da ya halicci halitta. Allahu akbar. Shin Shehu Ibrahim nan yana ƙaryata abin da ka faɗa ko yana tabbatarwa? Ashe Shehu Ibrahim Allah ya ƙara masa yadda ga abin da yake faɗa cewa nukarriru haƙƙan, muna maimaitawa da gaske, la ilaha babu wani Allah siwal lazi face Allah nan da lahul khalqu wal amru, wanda al'amari da halitta nashi ne shi kaɗai, Allah da ya halicci sammai da ƙasai shi kaɗai ne Allah. To kaga duk wanda ya ce Shehu Ibrahim Allah ne, to ga Shehu Ibrahim ya ce babu Allah sai dai Allah mahaliccin mu. Kuma baka isa ba ka kawo a cikin diwani ko a cikin littattafan Shehu Ibrahim inda Shehu Ibrahim ya ce ni Allah ne, wallahi ƙarya kake. Wallahi babu inda Shehu Ibrahim ya taɓa cewa ni Allah ne. Ni kuma mai ɓarota idan ka kawo mu inda Shehu Ibrahim ya taɓa cewa shi Allah ne, ya ɗauka damirin Allah ya ɗaura ma kai ya ce shi ne Allah mahaliccin halitta, wallahi al'azimu zan bar ɗariƙa. Na ba ku aiki dukkanku ainihin wahabiyawan duniya, ni mai ɓarota, daga lokacin da ka kawo min inda Shehu Ibrahim ya ɗauki karmar ilahiyya ya ɗaura ma kanshi kuma ya tabbata maganan haka take kuma haka abin da kai ka karanto yake, to na ba zan ni mai ɓarota zan bar ɗariƙa in koma aƙidar ku ta wahabiyya. To saboda haka babu. Gashi dai Shehu Ibrahim na korewa nukarriru haqqan. Shehu Ibrahim ba irin malamin ku ba ne Abdul Wahhab, yayi magana a nan ya je ya tanakuri ya manta yayi a wani littafin ya warware. Shehu Ibrahim ba irin malamin ku ba ne Albani, yayi magana a nan, akwai littafi ma sunan littafin Tanaqudatu Albani, tufka da warwaran Albani, littafi ne guda aka yi tufka da warwara. To Shehu Ibrahim baya tufka da warwara, malami ne ingantaccen malami, ingantaccen malami baya tufka da warwara. To saboda haka Shehu Ibrahim Allah ya ƙara masa da ce nukarriru haqqan la ilaha siwal lazi lahul khalqu wal amru al azim tamannu'i.
Allah ya ƙara masa yadda. Saboda haka cewa kai ka zama Allah, dama aƙidar ku ta Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah shine farkon mai wannan aƙida. Mu ba mu san wannan aƙida ba. Ba mu san wannan aƙida ba sai da muka ganta a cikin littafin ku. To Shehu Ibrahim har yanzu yana ƙaryata ka. Ga Shehu Ibrahim yana ƙaryata kanshi, Shehu Ibrahim yake ƙaryata abin da kake faɗa a cikin littattafan shi da rubutun shi. Kaga kai yanzu ka zo kana faɗa ne da baki, baka karanta littafin Shehu Ibrahim ba, baka karanta littafin Shehu Tijjani ba, ka zo kana soki burutsinka. Shehu Ibrahim baya sauka daga doron bin sunnan Annabi Muhammadu. Yana cewa ma iza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Ni duk inda Annabi ya ɗaga ƙafa nan nake ajewa. Ma'ana ina bin sawun sunnan Annabi Muhammad, yadda Annabi ya ce ayi haka nake yi. Zaka ji ma yana cewa wa in sa'aluni an habibi wa mazhabi, sai ya ce jawabi Rasulullahi, jawabi Rasulullahi hina ujibu. Duk lokacin da wa in sa'aluni suka tambaye ni an habibi, waye masoyina, wa mazhabi, mecece mazhabata, mecece aqidata, in ji Shehu Ibrahim, sai ka ji ya ce jawabi Rasulullahi. Zan ce musu aqidata ita ce aqidar manzon Allah. Hina ujibu, yayin da zan amsa musu. In dai zan ba da amsa zan gaya maka aqida ta aqidar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. To ka ji fa Barhamu Abdul Zati bai taɓa karkacewa a ainihin hanyar Allah ba. Dittir Shehu Ibrahim na kan me? Na kan hanyar Allah, kuma yana bin manzon Allah sau da ƙafa. Yana bin manzon Allah menene? Sau da ƙafa. Idan muka tafi cikin littafin Shehu Ibrahim, idan muka tafi cikin littafin Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, diwani, idan ka shiga, ka shiga, ka shiga, ka shiga, ka shiga, ka taho, ka taho, ka taho, kai ninƙaya, kai nutso. Idan ka shigo, ka gangaro ka taho cikin Salwatu Shajuni, idan ka shigo cikin Salwatu Shajuni, za ka ji inda Shehu Ibrahim yake tabbatar da cewa ibadan Allah ma baya wasa da ita. Kuma in har Shehu Ibrahim shi Allah ne, ko ya ba da umarni ya ce almajirin shi Allah ne, ba zai rinƙa bauta ma wani Allah kuma na daban ba. Za ka ji yana cewa saral Mustafa lailan wa wafa bi kamsatin arajna biha wal fadlu lil mutaqaddimi wa husa biha inda al uruji mu'akkidan fa fiha yanadul abdu kull taqaddumi lahu wa bihi qum warka anna tawadu'an tara qurratan lil aini min khairi mun'imi idza qumta min ba'd al wudu'i murattilan wa tasjudu min ba'd ar ruku'il mu'azzami laqad tuwiyat anka al masafatu jahratan wa salata ila al mahbubi kabbir wa azzami li rabbi ilahi al arshi shukrun mu'ayyadun al Mustafa al muqtar sirril mukattami. Shehu Ibrahim ya ce saral Mustafa lailan, Annabi yayi tafiyar dare, an yi Isra'i da manzon Allah da daddare. Wa wafa bi kamsatin, Annabi ya ciko mana biyar, ma'ana ya kawo mana sallah biyar. Ya kawo mana mene? Ya kawo mana sallah biyar. Arajna biha, wanda muka hau kanta, ma'ana muka amsa. Wal fadlu lil mutaqaddimi, falala ya tabbata ga mai gabatarwa, wanda suka gabata suka fara suka riga mu yin sallah, falala ya tabbata a gare su. An gane ko? Wanda muka amsa wannan sallah guda biyar, muka yi ta, muka kuma yarda da ita, shine ma'anar arajna biha. Wa ausa biha inda al-uruji, Annabi yayi wasiya da sallah lokacin da aka yi mi'raji da shi. Annabi yayi wasiya da a riƙe sallah, ita dai wannan sallar. An gane ko? Lokacin da ya je ilal mala'il a'la, Allah ya mai wasiya da sallah, ko manzon Allah ya anso mana mu'akkidan. Annabi na ƙarfafa mana, Allah na ƙarfafa wa Annabi ya riƙe sallah, Annabi na ƙarfafa mana mu riƙe sallah. Fa fiha yanadul abdu, Shehu ya ce a cikin sallah ne bawa yake samun kullu taqaddumi, dukkan ci gaba. Kaga Shehu Ibrahim bai taɓa wasa da sallah ba, har ma yana faɗa mana duk mai son ci gaba a rayuwa, yake son ya je kusa kusa da Allah, to ya riƙe sallah, a cikinta ake samun dukkan zuwa gaba. Sai Shehu Ibrahim ya ce lahu wa bihi, wa ake ma sallah? Allah ake ma sallah, kuma dan Allah ake sallah. Qum, ka tsaya wurin kabbaran harama, warka anna, ka yi ruku'u ga Allah, tawadu'an, kana mai ƙasƙantar da kanka a gaban Allah.
Tara qurratan lil aini, daga nan zaka ka samu sanyin idanuwa, min khairin mun'imi, daga mafi alkhairin mai ni'ima shine Allah. Idza qumta min ba'dil wudu'i, idan ka miƙe bayan kayi alwala, murattilan, ka tsaya kayi kabbaran harama kana karatun Qur'ani, me ya rage maka? Wa tasjudu, sai kai sujjada, min ba'dir ruku'i, bayan kayi ruku'u almu'azzami, abin girmamawa. Sai Shehu ya ce laqad duwiyat ankal masafatu. To daga nan an riga an nannaɗe maka tafiyar da za ka yi mai nisa, sai ka je za ka gana da Allah a sama. Amma gashi nan a nan an ce wasjud waqtarib, ka yi sujjada ka je kusa da Allah. To an nannaɗe maka tafiya mai nisa, ga ka ga Ubangijinka jaharatan a bayyane. Wasalta ilal mahbubi, lokacin da ka sa goshinka ƙasa har ma ka zo wurin abin son ka shine Allahu. Kabbir, sai kai kabbara, wa azumi, ka girmama Allah. Wa za ka girmama? Li rabbi, sai Shehu Ibrahim ya ce ga Ubangijina. Shin idan Shehu Allah ne, ta yaya zai jingina kanshi da wani Allah kuma ya ce li rabbi, ga Ubangijina? Li rabbi, wannan sujjadan wa ake ma? Li rabbi, Ubangijina, ilahi al'arshi. In baka gane ba, shine Ubangijin al'arshi. Shukrun mu'ayyadun, godiya ta tabbata ga Allah, godiyan ma kuma abin ƙarfafawa. Annabi Muhammadu sirrul mukattami, wani sirri abin ɓoyewa. To kaga wannan tsohon bawahabi, ga Shehu Ibrahim yana ƙaryata ka da bakin shi, irin abubuwan da kake jingina ma Shehu na ƙarya, ga Shehu nan da bakin shi yake ƙaryata mana kai a cikin littafin shi. Shehu Ibrahim saboda ƙaunar shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ma kai matsayin annabi ba. Shehu Ibrahim bai ma kai matsayin sahabban annabi ba, ballantana ya kai matsayin Allah. Shehu Ibrahim ko matsayin tabi'u tabi'i bai kai ba, ballantana ya kai matsayin Allah. Zaka ji yana cewa wa falau kuntu na alalin nabi lil amini, ni Barhamu ina ma in zama takalmin annabi, la tammali muradi, wallahi da muradi na ya cika. Eh, wa illa in ban samu daman zama takalmin annabi ba, fasadiqul muladifu, in zama takalmin Abubakar Sadiqun nan mai tausasawa. Kaje fa, amma ku ce Shehu Ibrahim ya zama Allah, gashi yana nema ya zama takalmin annabi. In ma bai samu zama takalmin annabi ba, ya samu zama takalmin Abubakar Sadiq. To ta yaya za ku ce mu wannan bawan Allah ya ce shi Allah ne, ko yana da aƙidar komai Allah ne? To ta yaya Allah zai ce ya zama takalmin kuma wani bawa nashi? Ya Allah zai ce ya zama takalmin wani bawa nashi? Saboda haka Shehu Ibrahim masoyin manzo Allah ne. Zaka ji Shehu Ibrahim yana cewa fa inna kibaran nasi bil laili shughluhum ruku'un wa awrarun taral kullu aklasa. Sai ya ce wazal abdu dulal laili yasharu min shidan ya fada biki aw zira lilatin taraqusa. Zaka ji Shehu Ibrahim Allah ya kara masa yana cewa fa inna kibaran nasi, lalle manyan mutane, bil laili shughluhum, da daddare suke samun shagaltuwa ga Allah. Me suke yi? Ruku'un zaka same suna ruku'u, wa auradun, suna karanta zikirori, suna salatin manzon Allah, taral kulla aklasa. Da haka zaka ga kowa ya samu tsarkin zuciya, in ji Barhamu. To kaga Shehu Ibrahim nan yana nuna da daddare a tashi a bauta ma Allah. A tashi a bauta ma wane ne? A bauta ma ainihin Allah. Sannan ya kai wannan bawahabi, gashi da kanshi Shehu Ibrahim ya ƙaryata ka, ya ce shi bawan Allah ne. Da bakin Shehu Ibrahim ya ce alayhi salatullahi summa salamuhu min al-abdi Ibrahima wa haqiru. Salatin Allah ya tabbata a bisa manzon Allah. Wannan salati min al-abdi Ibrahim, daga bawa Ibrahim, ba min Allahi Ibrahim ba, min al-abdi Ibrahim, daga bawa Ibrahim, wawa haqiru, wawan ma wulaƙantaccen bawa. Ga Shehu Ibrahim yana kiran kanshi bawa, ku kuma wahabiya kuna kiran shi da Allah. Babu inda Shehu Ibrahim kira kanshi da Allah a cikin littafin shi, babu. Kawai sai dai mu ji a bakin ku ya ce ni Allah ne, wallahi babu. Na jefa muku challenge, in akwai ku kawo. Gashi nan dai Shehu Ibrahim ya ce min al-abdi Ibrahim, daga bawa mai suna Ibrahim, wawu haƙiru, wulaƙantacce. Amma Shehu Ibrahim ya ce ma kanshi wulaƙantacce. To ta yaya Allah zai kalla kanshi ya ce ma kanshi wulaƙantacce? Kaga ai ba zai yiwu ba. Saboda haka wannan fagen da kuka fito da shi mun riga mun gano, kuma za mu wayan ma da dukkan al'umma kai a canza wata salon. Tsohon bawahabi yi wannan salo har ka gama bayanin nan ba aya ba hadisi. Tabbatar da izala jahilai ne kuma sun tara jahilai a gabansu. Tsohon nan har ya gama bayani ba aya ba hadisi ba zauki ba shauki, babu alaman ya samo wani ilimi daga wurin wasu malaman ɗariƙa. Saboda haka ƴan uwa ba tsanantawa zan yi ba, daman iyakan nukuɗan maganganun da nake so in yi akai kenan, iyakan kuma maganganun da ya yi da kuma danganta kanshi da yi da ɗariƙar Tijjaniya da Faila Shehu Ibrahim.
Amma in ba haka ba, ya fito ya gama soki burutsun shi, ya yi suratakan shi, wallahi ba da yayi. Wannan dalili ya sa muka fito mai raddi kuma mu tabbatar da ƙarya ne. Wannan ƙarya ne. Shehu Ibrahim bai koyar da haka ba, ɗariƙar Shehu Tijjani ba ta koyar da haka ba. Saboda haka ƴan uwa, za mu dakata a nan. Lallai Allah ya ci gaba da tona ma Wahabiyawa asiri, mun kuma muna nan idan mu yana kanku, wallahi ba za mu ƙyale ba. Ɗazu ɗan uwa mai albarka, babanmu Sheikh Malam Nur Manzo Al-Arzawi ya fito, shi ma ya yi ma wannan dattijo raddi akan wannan ƙarya da ya zo ya shantaka. Yawwa, in ka zama Allah to ka zama Allah a cikin aƙidar malaminka Ibn Taymiyyah ne. In ka zama Allah, ka zama Allah a cikin aƙidar malaminka Abdul Wahhab da Albani. Amma ɗariƙar mu ba ta da wannan aƙida. Ga malaman mu na da shehunan mu har yanzu shekara da shekaru suna cikin hanyar, ba su ce sun zama Allah ba, sai kai za ka zama Allah. Wannan aƙidar ku ce. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah ala kulli halin, alhamdulillah bi ni'mati tatimmu salihat.
‘Yan uwa, an ji ɗaya daga cikin shahararrun matasan malaman ɗariƙa, wato a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, inda ya tona wannan asirin, inda ya tona wannan tsohon malamin Izala asiri a yayin da yake cewa ya taɓa zama Allah. An ji kuma yacca a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya fito ya bayyana yacca babban shehin Izala Ibn Taymiyyah yake nuna cewa mutum zai zama Allah a cikin littattafan shi shehun Izala Ibn Taymiyyah, tare da bayyana ƙarya da ƙagen da shi wannan malamin ya yi a game da wannan, inda yake ƙoƙarin shafawa ɗariƙar Tijjaniya kashin kaji, yake ƙoƙarin ya nuna cewa ai a ɗariƙar Tijjaniya haka take, haka abin yake. Wanda ga shi dai an gani muraran, gashi Sheikh Mai Ɓarota ya karanto a cikin littafin Shehun Izala Ibn Taymiyyah, ya tabbatar da cewa ana iya zaman Allah. Ashe wannan abu ana samun shi ne kenan a littafin Izala, littafin Shehun Izala Ibn Taymiyyah. Allah ya kiyaye. A ci gaba da kasancewa a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.